Hausa abar alfaharinmu.
A labaran namu na daren yau, kotu ta yanke wani mutum hukuncin ɗaurin shekaru sama da 20 bisa taimakawa ɗan ta'adda. 'Yan majalisar jihar Katsina sun buƙaci a yashe madatsar ruwan Bakori domin taimakawa noma da kiwo. Jihar Sokoto, mata da marasa ƙarfi sun samu tallafin kuɗi da abinci. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yammaci da kuma saduwa da ku a sanda muke kawo muku labaran duniya. Sunana Tafawa Hamza Mayu. Ministan tsaro Christopher Musa ya yaba wa jami'an tsaro na Najeriya bisa ƙoƙari da suka nuna wajen ceto ɗaliban jihar Oyo da aka sace makonnin baya a jihar ta Oyo. Ministan ya ce yadda jami'an tsaron suka yi amfani da ƙwarewarsu wajen ceto ɗaliban da kuma dawo da su gida lafiya abun a yaba ne ƙwarai. Ya ce irin haɗakar fahimta da aka samu da amfani da fasahohin zamani daga dukkanin hukumomin tsaro da suka kasance a yayin ceto ɗaliban abu ne da za a ci gaba da amfani da su, har da kuma ganin cewa akwai buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfe waje guda domin magance sauran matsalolin tsaro da ke akwai da kuma wanda ake jin cewa za su iya tasowa a nan gaba. Ya kuma miƙa ta'aziyya da alhini ga iyalan jami'an da suka kwanta dama a yayin ceto ɗaliban. Ya yaba wa gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu bisa ƙoƙarin da ta yi na baiwa jami'an tsaron dukkanin goyon baya da suke buƙata da ta kai ga samun nasara a wannan ceton da kuma sauran nasarori a fannonin inganta tsaro a ƙasa baki ɗaya. Ya kuma yaba wa gwamnatin jihar Oyo da irin nata rawa da ta taka da ta kai ga cimma nasarar da aka samu. Ministan ya buƙaci 'yan Najeriya da a kullum su ci gaba da baiwa jami'an tsaro goyon baya domin magance matsalolin tsaro ta miƙa bayanan sirri da kuma miƙa rahoton duk waɗansu abu ko wani da ake ganin cewa ba a yarda da al'amuransa ko al'amuransu ba. Wata babban kotun tarayya da ke birnin tarayya Abuja ta yanke wani Muhammad Sani hukuncin ɗaurin shekaru 24 bisa samun sa da laifin tallafawa ko taimakawa ɗan ta'adda. Muhammad Sani an yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 24 a gidan gyaran hali bisa laifin haɗin baki da kuma ƙin miƙa bayanai akan wani takadarin ɗan bindigar daji wanda aka fi sani da ɗan Rammi da ya kai ga tserewan shi ɗan bindigan. Sani, mazaunin ƙauyen Nabi da ke ƙaramar hukumar Shiroro da ke jihar Neja, kotu ta same shi da laifi akan tuhumar da ake masa. Kotun ta yanke masa hukuncin ne bisa samunsa da laifin da ya saɓa sashi na 24 sakin layi na 1 da ya haramta ta'addanci na dokokin yaƙi da ta'addanci na 2022 da kuma wanda ya saɓa sashi na 16 sakin layi na 1 na dokokin yaƙi da ta'addanci dai na 2022. Majalisar Dokokin Jihar Katsina ta buƙaci a yashe madatsar ruwan Bakori don inganta noma da kiwo. Wakilinmu na jihar Katsina Muhammad Yahaya ya ruwaito cewa majalisar ta miƙa buƙatar hakan ne a yayin zamanta da kuma kula da yadda yashi ke ƙoƙarin toshe madatsar ruwan. Ga rahotonsa.
Da yake gabatar da ƙudurin, ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Bakori ya bayyana cewa dam ɗin da ke Bakori na ɗaya daga cikin mahimman cibiyoyin aikin gona na jihar Katsina, kuma yana buƙatar gyara cikin gaggawa domin dawo da ƙarfin ajiyar ruwansa tare da inganta amfanuwa da shi. Ya ƙara da cewa cire tarin yashi da kuma gudanar da cikakken gyaran dam ɗin zai inganta noman rani, ƙara yawan amfanin gona, samar da guraben ayyukan yi da kuma bunƙasa samar da abinci a Bakori da ma sauran al'ummomin da ke maƙwabtaka da ita.
Wuri ne wanda Allah ya albarkace mu da Fulani da sauran masu kiwon dabbobi. To idan aka gyara wannan dam, ainihin dabbobinmu za su riƙa samun wurin shan ruwa, za kuma su samu tsaro ta yadda ba sai sun riƙa tafiya wasu wurare ba wanda ke kawo ainihin faɗace-faɗace da sauransu.
Sauran 'yan majalisar sun marawa ƙudurin baya, inda suka jaddada cewa farfaɗo da dam ɗin Bakori zai taimaka wajen cika manufofin gwamnati na bunƙasa harkar noma a jihar, sannan kuma zai zama wata muhimmiyar hanya na samar da kuɗaɗen shiga ga jihar.
Al'ummar Bakori al'umma ne waɗanda suke noman rani, wanda kuma ana amfana ƙwarai da gaske. Don kullum idan za ka wuce garin Bakori, za ka ga bakin hanya nan kasuwa, abubuwan da ake saidawa, da kuma tattalin arzikin mutanen kanshi zai ƙaru, sannan gwamnati ma za ta samu kuɗin shiga.
Bayan kammala tattaunawa kan ƙudurin, majalisar ta amince da shirin tare da roƙon gwamnatin jihar Katsina da ta gaggauta ɗaukar matakan cire tarin yashi da gudanar da cikakken gyara a dam ɗin domin amfana da cikakken ƙarfinsa wajen bunƙasa tattalin arziki da harkar noma a jihar baki ɗaya. Daga Majalisar Dokokin Jihar Katsina, Muhammad Yahaya, labaran NTA.
Daga jihar Sokoto, wakilinmu Aliyu Kawaye ya ruwaito cewa uwar gidan gwamnan jihar ta Sokoto, Fatima Aliyu Ahmad, ta ƙaddamar da shirin yabon kuɗi da kuma abinci ga mata da sauran masu buƙata a jihar ta Sokoto. Ga rahoton nashi.
Wannan tallafi shine sabon mataki a cikin jerin ayyukan jin ƙai da matar gwamnan jihar Sokoto Fatima Ahmad Aliyu ke aiwatarwa tun bayan hawan wannan gwamnati domin tallafawa mata da sauran masu buƙata a faɗin jihar.
Tun bayan kafuwar wannan gwamnati
Da take jawabi ga wanda suka amfana, Fatima Ahmad Aliyu ta bayyana cewa shirin na da manufar inganta rayuwar al'umma da rage bara akan tituna da kuma ƙarfafa mata da sauran masu ƙaramin ƙarfi su dogara da kansu. Ta kuma jaddada ƙudurin gwamna Ahmad Aliyu na ci gaba da inganta walwalar mata da yara da masu ƙaramin ƙarfi, tare da yabawa matar shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu bisa goyon bayan da take bayarwa ta hanyar shirin Renewed Hope Initiative.
Wannan tallafi da ɗaya ne daga cikin shirye-shirye masu yawa da muka aiwatar domin tallafawa mabukata, masu lalurar jiki, 'yan gudun hijira da sauran rukunan al'umma masu buƙatar kulawa a jiharmu. Manufar wannan shiri ita ce a ba su ɗan jari domin su fara ƙananan sana'o'i da za su taimaka musu su dogara da kansu.
Mun gode ma Allah kuma mun gode ma gwamnatin jihar.
Kwamishiniyar ma'aikatar harkokin jin ƙai Asabe Balarabe ta bayyana shirin a matsayin wata ƙarin shaida ta aniyar gwamnatin jihar wajen tabbatar da cewa ba a bar wani mai buƙata a baya ba.
This gesture aligned perfectly with the nine
Mai baiwa gwamna shawara kan annobobi mazauna jihar da 'yan gudun hijira, Maryam Suleiman, ta ce shirin ya yi daidai da ajandar gwamnatin jihar mai ƙudurori tara ta gwamna Ahmad Aliyu, musamman a ɓangaren kariyar zamantakewa da rage talauci.
Muna cike da jin daɗi.
Shugabar matan jam'iyyar APC a Arewa maso Yamma, Hadiza Alhaji, ta yaba wa matar gwamnan bisa ci gaba da aiwatar da shirye-shiryen jin kai a jihar tare da ƙarfafa waɗanda suka amfana su yi amfani da tallafin yadda ya kamata domin bunƙasa tattalin arzikinsu.
Da adda hazaƙa da ganin tausayi, wadda koyaushe tana diba ta ga abin da a buƙatar al'umma, kuma ta tabbatar da ta ba da abin da za a tallafa ma al'umma wanda za su yi amfani da shi. Muna roƙon Allah shi taimake mu, shi shige mu gwamnan mu gaba, shi ƙara buɗa musu basira, kuma Ubangiji Allah ka taimake mu ga zaɓe na tafi.
Fatan waɗanda za su amfana da waɗannan abubuwa za su yi amfani da su don Allah kada a saisuwa. Muna roƙon Allah ya ƙara ma gwamnan mu hazaƙa, ya ƙara ma matar shi hazaƙa.
Taron ya ƙunshi rabon tallafin kuɗi da kayan abinci ga zaɓaɓɓun waɗanda suka amfana, inda suka yi addu'o'in samun ɗorewar zaman lafiya da ci gaba da wadata da kuma ci gaba da tallafawa masu buƙata a jihar Sokoto.
Na ji daɗi, na murna da wagga rana da matar gwamna ta taimaka mana. Ubangiji Allah shi gwada mana mun saka musu da ruwan ƙuri'u.
Muna godiya sosai sosai da aikin da Her Excellency Dr. Fatima Aliyu Ahmad Aliyu take yi, Allah ya biya ta.
A yanzu babu abin da za mu yi illa ruwan ƙuri'u za mu yi mu zuba musu kawai.
Daga Sokoto, Aliyu Muhammad Kawaye, labaran NTA.
Yanzu lokaci ne da za mu kawo muku wasu saƙonni, daga bisani labaran za su ɗaura.
Gaskiya.
Tubarkalla.
Ya cancanci mu gode wa ma'aikatanmu na asibitin Health Center.
Na zaci an kai ki babban asibitin nan na birni ne kamar yadda aka saba.
Ai yanzu duk abin da ake nema in dai na aihuwa ne, gaskiya an tanadar mana a cikin asibitin.
Na ji daɗin labarin na.
Daɗin daɗawa, magani ko na sisin kwabo ban siya da kuɗi na ba a waje.
Amma tsaya, bayanin gadaje.
A wadace, kar ki so ki ga ɗakin haihuwa da kuma ɗakin marasa lafiya.
Kai?
Wallahi a tsaftace kalba ki gani ba. Gaskiya mu gode wa gwamnatinmu domin sun jajirce.
Ni ko yanzu zan garzaya in kira ƙanwata.
Tabbas gwamnati ta himmatu wajen farfado da asibitocin kula da lafiya a matakin farko. Maza ku san inda asibitin kula da lafiya suke. Ku amince da nagartar aikinsu, ku garzaya zuwa gare su.
Shi ne a sani, a amince, a je. Wannan saƙo ne daga Hukumar Kula da Lafiya a Matakin Farko ta ƙasa, NPHCDA.
Banki zai ce sarkin ki da gaskiya kawaici ne.
Ya san cewa ki iya fita da daddare, za ki iya fita da safe, za ki iya fita da yamma.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
Me a ciki dan ka fita da matarka, ka je ka haɗu da budurwarka? Ai budurwar za ta noke ne kawai ta nuna.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki.
Rundunar 'yan sanda a jihar Gombe ta yi nasarar kama mutum takwas da ake tuhuma da laifin fashi da makami, zamba cikin aminci da kuma satan wani yaro mai shekaru 8. Daga Gombe, Abu Ubaida Ɗanjuma Ladan na da ƙarashin labarin.
I therefore call on every resident of Gombe State to be security conscious and vigilant at all times.
Bayan jawabin da gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ya gabatar ga al'umman jihar Gombe kan harkokin tsaro, rundunar 'yan sandan jihar Gombe ta samu manyan nasarori a ci gaba da yaƙi da laifuka a faɗin jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Umar Ahmad Chuso ya sanar da kama wasu mutum takwas da ake zargi da hannu a fashi da makami da kuma damfarar intanet, inda bincike ya nuna cewa ana alakanta su da sama da laifuka 13 makamantan haka.
Kuma 'yan sanda ta samu sa'a cafke wani gang na mutum takwas wanda sun ka shahara wurin yin fashi da makami da kuma internet fraud.
Rundunar ta kuma yi nasarar ceto wani yaro mai shekaru 8 da aka yi garkuwa da shi, tare da kama mutane huɗu da ake zargi da hannu a lamarin, sannan aka mika yaron lafiya ga iyalansa. Bugu da ƙari, rundunar ta ƙara tsaurara matakan tabbatar da bin dokokin rajistar ababen hawa, inda ta ƙwace ababen hawa 121 saboda karya dokokin rajistar, tare da gurfanar da mutane 114 a gaban kotu.
Yawo da abubuwan hawa, misali kamar motoci, ba tare da suma motocin rajista ba, wasu kuma za ga suna da rajista ɗin amma sai su rufe.
Rundunar 'yan sandan jihar ta ce waɗannan nasarori suna nuna ƙudurinta na gudanar da aikin 'yan sanda bisa sahihan bayanan sirri da kuma sabunta ƙoƙarinta na ƙara inganta tsaro a faɗin jihar Gombe. Ƙarshen rahoton kenan, Abu Ubaida Ɗanjuma Ladan a labaran NTA.
Daga Gombe bari mu leƙa jihar Kaduna, inda ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar ta Kaduna kuma ƙarƙashin tashar NTA ta zaɓi sabbin shugabanni don gudanar da ayyukan ƙungiyar. Ga rahoton daga Kaduna.
An gudanar da bikin rantsar da sabbin kwamitin zartarwa a ɗakin taro na cibiyar sadarwa ta NTA Kaduna, inda shugabanni, mambobin ƙungiyar da kuma baƙi suka hallara.
We're here to inaugurate the newly elected leaders of NUJ NTA Kaduna chapter.
Of the Nigerian Union of Journalists NTA Kaduna chapter.
Jim kaɗan bayan rantsar da su, wanda hakan ke nuna sabon wa'adi, shugabar ƙungiyar Fatima Tanko Kuta ta yi alkawarin gudanar da shugabanci cikin aminci da adalci.
Ina fatan cewa za mu kawo canje-canje, za mu inganta aikin ma'aikata, kuma za mu nemo training da sauran duk wani abin da zai kawo daɗaɗawa da ci gaban aikinmu, insha Allah.
Komai ya tafi bisa tsari, an samu wato cikakken fahimta tsakanin su wannan members ɗin wannan chapel ɗin.
Daraktan shiya na NTA Kaduna, Aminu Ishaq Abbas, ya yaba wa mambobin ƙungiyar kan haɗin kai da kuma yadda suka gudanar da zaɓen cikin lumana. Haka kuma ya ƙarfafa masu gwiwa da su kasance masu ƙwarewa da riƙon amana wajen gudanar da ayyukansu.
And secondly, to work in harmony with the institutions that give you the umbrella.
Sabon kwamitin zartarwa zai yi wa'adi na shekara 3 kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙungiyar na 'yan jarida ta Najeriya ya tanada. Daga nan Kaduna, Muhammad Isa Aliyu, labaran NTA.
To madalla, yanzu lokaci ne za mu leƙa fagen wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United ta kammala ɗaukar matashi mai tsaron baya Ubang Williams daga Bayelsa United domin ƙara ƙarfafa tawagarta gabanin kakar wasa ta shekarar 2026 da shekarar 2027. Ɗan wasan mai shekaru 24 ya rattaba hannu kan kwantaragin shekaru 2 wanda zai ci gaba da tsayawa a ƙungiyar har zuwa shekarar 2028. A wani labarin kuma, babban kocin Nasarawa Amazons, Christopher Danjuma, ya danganta nasarar da ƙungiyarsa ta samu a gasar ƙwallon ƙafa ta mata ta kofin shugaban ƙasa ta shekarar 2026 da jajircewa da aiki tukuru. Nasarawa Amazon ta doke Heartland Queens da ci 6-5 a bugun daga kai sai mai tsaron raga bayan an tashi wasan kunnen doki 1-1, inda ta lashe kofin karo na uku a filin wasa na Stephen Keshi Stadium da ke Asaba. A wani ci gaban kuma, tawagar Super Falcons ta Najeriya za ta fara shirye-shiryen tunkarar gasar kofin nahiyar Afirka ta mata ta shekarar 2026 a birnin Casablanca a ranar Litinin. Babban kocin Justine Madugu ya bayyana jerin 'yan wasa 25 da za su wakilci Najeriya a gasar a ranar Juma'a da ta gabata, yayin da ake sa ran dukkan 'yan wasan da aka gayyata za su isa sansanin ƙungiyar a yau. A ɓangaren gasar kofin duniya kuwa ta shekarar 2026, tsofaffin 'yan wasan Ingila Ian Wright da Gary Neville sun yi hasashen cewa tawagar Ingilan za ta doke Argentina a wasan kusa da na ƙarshe. Tawagar Ingila ta kai zagayen kusa da na ƙarshe ne bayan ta doke Norway da ci 2-1 bayan ƙarin lokaci a wasan dab da kusa da na ƙarshe, yayin da tawagar Thomas Tuchel ke jagorantar ci gaba da neman lashe kofin duniya karo na farko a cikin shekaru 60. Jamilu Samaila Ɗanɗana, labaran Yanci.
To bari mu gayyaci Aisha Mai Gari Kana ta kawo mana labaran ƙasashen ƙetare. Aisha, gare ki.
To madalla Tafawa Hamza Mayo, ga labaran ƙasashen ƙetare. Sunana Aisha Mai Kanna. Rikicin da ke tsakanin Amurka da Iran na ci gaba da zama babban abin da ƙasashen duniya ke sa ido a kai. Tashin hankalin ya haifar da cikas ga zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigar tekun Hormuz. Wannan da sauran labaran ƙasashen ƙetare tare da wakilinmu Ahmad Umar Kudan.
Masana tattalin arziki na gargaɗin cewa ƙarin farashin makamashi na iya haifar da ƙarin hauhawar farashi da kuma rage saurin bunƙasar tattalin arzikin ƙasashe da dama. Kasuwannin hada-hadar hannayen jari da na kuɗaɗe na duniya na ci gaba da nuna damuwa yayin da masu zuba jari ke jiran ƙarin bayani akan yadda lamarin zai kasance.
A ƙasar Ukraine kuma, yaƙin da take yi da Rasha ya ci gaba da haddasa asarar rayuka da dukiyoyi. Rahotanni sun nuna cewa an kai sabbin hare-haren makami masu linzami da na jirage marasa matuƙi a birnin Kyiv, babban birnin ƙasar. Hare-haren sun janyo raunata mutane tare da lalata gine-gine da kayayyakin more rayuwa. Hukumomin Ukraine sun bayyana cewa suna ci gaba da ƙoƙarin kare muhimman wurare yayin da ƙasashen yamma ke ci gaba da ba da tallafin tsaro a ƙasar. A wani ɓangaren kuma, ƙasashe da dama na duniya na ci gaba da fuskantar ƙalubale da sauyin yanayi ke haifarwa. Ana samun ƙarin rahotanni kan zafi mai tsanani, ambaliyar ruwa, fari da sauran matsalolin muhalli da ke shafar rayuwar al'umma da tattalin arziki na yau da kullum. Masana na kira ga gwamnatoci da su ƙara zuba jari a shirye-shiryen kariya daga bala'o'in sauyin yanayi a wannan duniya. Haka kuma ana ci gaba da tattauna kan hanyoyin da za a taimaka wa ƙasashe masu tasowa wajen fuskantar waɗannan ƙalubale. Ƙarshen rahoton kenan.
To duka-duka abin da ya sawwaka kenan a labaran ƙasashen ƙetare. Tafawa Hamza Mayo, gare ka.
To an gaishe ki, Aisha. To yaya yanayi zai kasance a gobe idan Allah ya kai mu Laraba 15 ga watan Yulin 2026? Ga rahoton yanayi. To madalla, da rahoton yanayi muka kawo ƙarshen labaran namu na yammacin yau. Za ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryen tashar NTA Hausa a shafukan sada zumunta Facebook, YouTube, Instagram, TikTok da sauransu. A madadin waɗanda suka taimaka wajen ganin cewa labaran sun zo gare ku a daidai wannan lokacin, Tafawa Hamza Mayo ke cewa a ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen tashar NTA Hausa. Mu zama lafiya.